Kafin a baka shawara, ka je ka tuba ga Allah tukunna na abin da kai ba daidai ba, ka roƙi Allah, ya kai sallah raka'a biyu, ka roƙi Allah ya gafarta ma, kuma ka yawaita sadaka da yawaita istighfari. Na biyu, ka je ka nemi aure. Shine abu shawarar farko. Ka je ka nemi aure ba tare da ta sani ba, amma kada ka yi garaje. Yauwa, kada ka yi garaje wajen neman auren. Ka nemi aure a hankali, ka samu budurwa cikin hankali a nitse. Kada ka yi garajen auren huce haushi. A'a, ka bi a hankali har Allah ya haɗa ka da wanda kake so. Kada ka gaya mata, kada ka ba ta labari. Yauwa, ko me ko zancen kada ka yi. Ka yi ba a hankali a hankali, Allah ya baka wata budurwa da za ka aura. Kuma komai za ka yi kada ka gaya mata har a gama komai da komai. Har lokacin ɗaurin auren ya rage sati guda, sai ka gaya mata cewa ina fata insha Allahu rana ita yau za a ɗaura min aure. Na biyu, duk musibar da za ta yi ma, kada ka ba ta amsa. Ko me za ta yi, kada ka ce da ta ƙala. Ka yi haƙuri. Ko me za ta yi maka, duk wannan fitina ta da rigima ta da duk abin da za ta yi ma, kada ka ba ta amsa. Ko me za ta yi, kada ka tanka mata. Kuma kada ka yadda ka fasa yin aurenka. Yauwa, shi kenan.
Allah ya saka da alheri. Malam, ni da mijina muna ƙaunar junanmu daga farkon lokacin da aka yi mana aure. Amma daga baya kullum sai ya rinka cewa zazzaɓi yake ji, jikinsa ciwo yake yi, shi ya nemi sha'awa ma ya rasa. Kuma za ka ji jikin nasa akwai zafi. Amma kuma malam, in ya samu abinci komai yawan sa aka zubo cinyewa yake. Shine nake son a gaya min shawarar da ya kamata in ɗauka dangane da wannan abin da yake. Dabara yake mun ko wayo ne ko kuma a'a wani salon ne na maza? Ni ban gane mai ba.
Idan mutum bai ina zazzaɓi sai ki cin abinci ko ya ki share abinci ko mai yawansa, ya haɗa abu biyu, ga zazzaɓi ga yunwa.
Kuma dama ana fama ba. Kai.
Na farko dai, mai yiwuwa ne zazzaɓin ne, mai yiwuwa kuma sha'awar ki ce ta ragu tsakaninku, ko dai sha'awa tsakaninku ce ta ragu tunda baki faɗi shekarunku ba da kuka yi. Mai yiwuwa kun daɗe da aure to Shekara 7, eh, to wanda haka shi ma akan samu wannan tsautsayin ai.
Shekara 7 da aure.
A waye gari gaba ɗaya sha'awa ta tafi. Akwai wanda ma sukan shafe jikinsa da musulita koraf. Su ɗau mayafi su lulluɓa suna cewa sanyi suke ji, nan ko a'a kawai mafita suke yi ne. Yawa, akwai su ai su ma. Ka fahimta?
Gaskiya ne.
Don haka na farko dai ki yi haƙuri. Na biyu, ki bi shi a hankali. Na uku, ki tsaya ki yi tunani. Akwai da wani abu da kike masa yake motsa masa sha'awa ko babu? In akwai shi, to kin daina yi ko kina yi? Ɗaya kenan. Na biyu shine ki tsaya ki yi tunani, shin akwai wani abu da kika yi kika taɓa dugunzuma masa hankali ransa ya ɓaci duk da wannan ƙaunar da soyayya da kuke? Na uku, shin mutum ne wanda yake baya iya fito da abin da yake damunsa? Dan mafi yawan maza ba sa iya fito da damuwarsu game da matarsu. To shin baya iya fito da abin da yake damunsa ko yana iya fito da shi? Tunda kin ce kuna son juna, duk yanda kika yi da son miji da son ki da yake, ba zai iya zuwa ya gaya miki wani abu da baya jin daɗi game da ke na wani abu da Allah ya sa kike da shi ba. Ba zai iya gaya miki ba, zai ta haƙuri da wannan. Na gaba kuma shine cewa ki daina takura masa. Ki bi shi a hankali in kuna zance da shi cewa, "Ah, ni fa ina tsammani ƙila wato ko dai sha'awarka a kaina ce ta ragu, wanda kuma ba laifinka ba ne. Ina ganin ko za ka iya aure." To daga nan za ki gane sha'awar taki ce ta rabu da shi ko kuma a'a yanayin rashin lafiya ne. Kuma ya koma ya duba ko yana da ɗabi'a, yana da ciwo na diabetes ko hawan jini, ko yana da wata damuwa a rayuwarsa ko a cikin harkarsa na yau da kullum da yake samun abin ci ciki. Ki bi shi a hankali yake gano abin da yake damunsa. Amma dai kamar yadda na faɗa miki, zai iya zama ko yana da diabetes, ciwon shuga, ko kuma yana da hawan jini, ko yana da wata damuwa da take damunsa, ko kuma a sha'awar ki ce ta fita daga jikinsa, ko kuma ya zama na cewa da can akwai wani abu da kike masa wanda yake motsa masa sha'awa, ko dai ya salance yanzu baya jinsa, ko kuma babu shi kin daina yi.
Ko kuma kin masa wani abu wanda ya ɓata masa rai, amma kuma ba zai iya gaya miki ba, kuma abin yana damunsa kuma ya buge shi. Ko kuma wata ya taɓa ganin ki a wani yanayi da bai ji daɗi ba, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan ka dawo daga tafiya, to kada ka shigo da sassafe, domin kada ta tashi ba wanka ba shiri, tana ganin mai gida ba nan, ka zo ganta har gitsatsa, shikenan daga nan kuma ta fita daga ranka. Ya wato irin wannan dai yana iya afkuwa da shauransu.
Allah ya saka da.
To ki ba a hankali ake gano me yake damunsa.